Al-Isfirayini kenan, Abu Ishaq al-Isfirayini, jawaban lil su'al al-Hafiz Abi Sa'id an-Naisaburi an zalik. A lokacin da aka yi masa tambaya ne ba da amsa akan haka. Fa'ida: قال الماوردي: يشترط كون المتحمل بالسماء سميعا، ويجوز أن يقرأ الأصم بنفسه. Nan ƙarin bayani Imam Mawardi yake, dole wanda zai ji riwayar hadisi ya je ya isar gaba, ya zama fa yana fa ji sosai, mai ji ne. Kar a kawo mutumin da baya ji yana almutahammil, wanda yake mutahammil ya tahammal daga hamala ne, dole ya zama sami ne. Tai wanne ne al'asam? Summun bukumun umuyun. Wanne ne asam? Na'am. To shi ya halatta ya karanta da kansa. Kamar ya yanzu wani ce ma ya za a yi kurma ya riwaya? Shi hadisan za a kawo mai na malamin a rubuce, sai ya karanta a gaban malamin.
To ya zai malam ya gyara masa?
To
Kuna ya bambance ma tsakanin akar makallahu da beban da kurma tukuna. Amma a san waye ma tukunna har za a yi wannan da shi.
Shi matsalar kurma baya ji kuma ba zai magana ba, amma yana iya karanta. Na'am.
Shi bebe yana ji kaɗan kaɗan.
Bebe ne ba zai iya magana. Shi kurma yana magana.
A'a, a'a, tab ne. Yanzu menene kurma?
Wanda yake magana za a
Kurma baya ji, baya magana. Kuma yana magana shi bebe, sai dai maganarsa ba lalle a iya gane ta ba ko? Yanzu abin da nake so gane, kurma yana karatu ko baya yi? Yanzu kurma in aka bashi abu a rubuce ba zai karanta ba? To shine abin da ake nufi. Ba dai so ake yi. A'a, a'a, shi ya gani abu ya karanta. Yana yi ko? Tayyib. Sai a bashi hadisan malamin rubutattu ya gani. Ai asali an bashi hadisan ai lafiyayyu ne, masu kyau ne. Daman su ake a tabbatar da me ya ji daga malamin. To tunda shi baya ji, to gashi sai a bashi a ce kai karanta. Ba wai ya karanta a ji ba, ai zai iya karanta a karan kansa ko? Ga malami a zaune, idan bai gane wani guri ba sai ya ce nan ban gane ba, sai wani ya mai bayani.
Kuma ya isarwa da ‘yan uwansa.
Ban ji ba.
Shi ma in za a yi ruwaya daga gare shi ya rubuta wa arrawi an.
Shi wa dole a yi tunda baya magana. Yanzu mu abin da muke so mu tabbatar, yanzu wannan kurman ya halatta ya riwaya daga malamin ko bai halatta ba? Ya halatta, amma ba ji yayi ba, karanta yi. To shine saƙon. Ya fito ko? Na'am. Al-qismu thalith min aqsam at-tahammul. To sai magana akan ijaza, wa hiya adrab, kala kala ne, adrubun. Al-awwalu, yanzu muna za mu yi magana kan ijaza. Ijaza ina sama kenan na jama'a. An yujiza mu'ayyanan li mu'ayyinin, ka ajastuka al-bukhariyya aw mashtamalat alayhi fihrasati, wa hadha a'la adrabuha, wato al-mujarrada an al-munawala. والصحيح الذي قاله الجمهور من الطوائف Wastaqarra alaihi al-amalu jawazu riwayatu wal amalu biha wa abtalaha jama'atun min at-tawa'if, wa huwa ihda ar-riwayatayn an ash-Shafi'i. Wa qala ba'd zahiriyya wa mutabi'ihim la yu'malu biha kal mursali, wa hadha batilun. Yanzu muna sama ismi na uku, malam ya ce akwai al'ijaza. Ijaza daga ajastu, na halatta maka, ajastuka kaza, izini. Shi ma yana cikin hanyar riwaya, mutum ya yi maka izini kai riwayar takaddunsa ko maganganunsa. Wahiya adrubun, ana nufin wato kashi-kashi ne, na mai bayani. Al'awwal, na farko, an yujiza mu'ayyanan li mu'ayyanin, ayyananne sananne ya ce na ba wa wane dama, ni Abdullahi na ba wa ijaza wa Ibrahimu ya ruwaito duk littattafaina. Ijazatu mu'ayyanin li mu'ayyanin, gani wannan an san shi kuma an ayyana wa aka bawa. Me bambanci? Akwai ijazar mu'ayyan li mubhamin, ni na ba da ijazar amma na ce duk mutumin da yake gadon kaya na yi mai izini, kaga wannan ban faɗi suna ba, amma sai na ce na yi ijaza littattafai na wane wane da yake gadon kaya to ya je ya yi riwaya. Kaga mu'ayyan li mu'ayyanin. Ko kuma ka ce duk Fulani na musu ijaza, kaga wannan ayyantal kabila. Ko duk mutanen Kano, mu'ayyan ne mubham. Mu'ayyan mubham anan ka ayyana gari amma waye ɗaiɗaiku a Kano, duk wanda yake Kano. To ana yin wannan. Kamar ka ce kuma na ayyana maka littafi na kaza, mu'ayyan ɗin ba wai kai shaksiyarka ba, littafinka. A cikin littafai na 100 na ayyana littafi na kaza ga ɗalibi na kaza ya riwaya. Me amfanin gane wannan? Duk lokacin da wannan ɗalibin ya zo riwaya sai aka ga ya ruwaito wani littafi na ba wannan ba, to kuma an riga an sani na ayyana littafin da ne mai ijaza, sai a ce to wannan riwayar da'ifiya ne, saboda sananniyar riwaya ta ijaza ga malam wane ga ɗalibinsa mu'ayyanci. Shine gane bambancin wani littafi ya baka. Kamar na iya cewa ajastu laka masmu'ati, jami' masmu'ati, na halatta maka duk abubuwan da na jiyo na riwaya nima daga malamai na, ka je ka yi riwaya. To kaga wannan ba mu'ayyan bane, komai na halatta maka a cikin duk abubuwa riwayata. Tai ko kuma kamar ya ce ka ajastuka al-bukhariya, a littafin Bukhari na maka ijaza, aw mashamalat alaihi fihrasati, ko kuma duk abin da ke content ni na gaba ɗaya, abinda wato yake ɗauke da duk takarduna na baka. Wa hadha a'la, wannan shi yafi ɗaukaka. Adrabuha wato al-mujarrad an munawala. Anan kuma yana so yi mana magana akan wato wannan shine a'la al-ijaza al-mujarrad an munawala. Na maka izini amma ban miƙa maka littafin ba. Kun gane? Anil munawala, na baka gashin littafin, na baka amma ban miƙa maka littafin ba. Na mu bayaninsa. Wasayu alladhi qala wal jumhur min at-tawa'if wastaqarra alayhi al-amalu jawazu riwayati wal amalu biha. Wannan shine ra'ayin jamhur. Jama'atu min at-tawa'ifi su kuma suna da wani ra'ayi, ɗaya ne daga cikin riwayoyi daga Shafi'i, sun ce ba su yadda ba. Wasu daga cikin zahiriya da mabiyansu suka ce ba za a aiki da wannan riwaya ba, bai da bambanci da mursali. Amma malam ya rufe ce wannan zancen baɗili ne, ko kuma ƙasa.
Mun gane? Yawwa. Akwai al-ijaza. Wa hiya adrabu tis'atun, su kashi tara ne. Mun gane ko? Kashi tara ne. Wa zakaraha al-musannifu kabnu salahi sab'a. Ma mai littafi ya faɗa ya ambaci guda bakwai ne. Al-awwal, na farko, an yujiza mu'ayyanan li mu'ayyanin, sanannen littafi a bayar da shi ga wani sanannen ɗalibi, kamar ajastuka ko ajastukum, na baka dama ko ku, au ajastu fulanan alfulani al-bukhari, ko kuma mashtamalat alaihi fihrasati, ay jumlatu adad marwiyati, shine fihrasati, haris ne, ma'ana dukkan riwayina na baka dama. Qala sahibu tasqif al-lisan as-sawabu annaha bil musannati al-fawqiyya wuqufan wa idmajan, wa rubbama waqafa alaiha ba'dhum bilha wa huwa khata. Qala wa ma'anaha jumlatu al-adad lil-kutub lafzatun farisiyya. Wannan yana magana ne akan fihirasati din, wasalinta da yadda ake karanta ta, shi yake nufi. Wa hadha a'la adrabuha, mana wannan shine mafi girman ijaza, mafi ɗaukaka, wannan wanda ya fata ita ce al-ijaza al-mujarrada anil munawala. A'la anwa'il al-ijaza, ijaza da mutum ya baka bai miƙa maka littafi ba, bai ce ɗauki ba. Wanda kaga ai kawai cewa na maka izini littattafai na, riwayoyi na, ko kuma littafi na kaza. Wasayu allazi qalahu al-jumhur min at-tawa'if, wannan hukuncin ijaza zai gaya mana a yanzu. Menene kamar wani ya tambaye kamar hukuncin ijaza a ilimin hadisi. At-tawa'if din min ahli al-hadith wa ghayrihim, wastaqarra alayhi al-amalu jawazu riwayatu wal amalu biha. Kenan dai a wajen malaman hadisi a iya amfani da ijaza. Ɗalibi ne baka karantar da shi littafi ba, a ce wannan littafi na ne, nawa ne, ɗauke shi ka je maza ka je kai ta riwaya. In ka je ka ce haddasani ijazatan, kaga baka zauna kai darasi ka koya mai ba. Yanzu duk abin da muka karanta sai malami a baya kenan, sai malami ya zauna ya koya ma aiko ko ka saurari ka ji. To yanzu nan ijaza kawai a dunkule ya ɗauka ba ka ce je kai ta riwaya. Me yasa? Saboda ɗaliban suna da ƙarfin karatu a da, ba su da matsalan neman fassarar hadisi, ma'anar sawaye ina sun yi nisa, kawai sanadin suke buƙata a lokacin. Ƙwarai kuwa an yadda ba za su yi taɓargaza ba. Muku yanzu kaga baƙin ma baya karantuwa, in baƙi bai karanta daidai ba kaga bai zai fassaru daidai ba. Kenan wannan hukuncin jamhurin malamai sun tafi na hadisi cewa ya halatta ya amfani da me ijaza. Malam ya ce wadda'a Abul Walid Albaji, sunan malami ne, da shi da Iyad, shi ma malami ne, suka ce al-ijma alaiha, kai an yi ma ijma'i, duk malaman hadisi sun ce za a yi aiki da ijaza. Amma wa ƙasar Abu Marwan a menene at-Tabani as-sihhata alaiha, yawa shi ya kassara maganar inganci haka din. Bari ma wa abdalaha jama'atu min ad-dawafi, wasu ma sun ce wasu yadda ma da ijaza min al-muhaddisina, daga cikin su akwai Shu'ba. Ba mamaki dan Shu'ba ya faɗa, shi dai ce ko riwayar ma ka zo in baka ga malami ba ga fuskar sa ba ka kai da ka ɗauka kai tafiyar ka, ballanta na ijaza baka je kai karatu a gurin sa bai dunkule littafi ba ka ce gashi. Shu'ba bai yadda da ijaza, ya ɓata ta. Don haka idan wani cikin karatu ya zo ya ce ba za a aiki da ijaza ba saboda ai Shu'ba ma bai yadda da ita ba, sai ka ce ai ra'ayi ne nashi. Amma jumhurul muhaddisina sun yi aiki da ijaza. Ka gane? Ka ji abin da Shu'ba ya ce shi hujjarsa za ka yi mamaki ko? Law jazatil ijazatu la batalatir rihla. Yace da ijaza ta halatta, to me amfanin ai ta hawa jaki da raƙuma ana tafiya neman ilimi? Kowa ba sai ya zauna a gidan shi ba. Kun gane me ake nufi? Law jazatil ijazatu la batalatir rihla. Idan har ya halatta kawai in baka wannan littafin a dunkule ce je kai ta riwaya, kuma ka je ka ce haddasani akbarani, ya ce to me amfanin fita neman ilimi?
Shek, kamar ma wannan yana cikin abin da ya kashe ruwaya yanzu, ga littattafan nan a buge kawai kurmi za ka gasa.
In to yanzu daman ba asir riwaya ba ne saboda usur, kunci. In ka ce za ka nemi isnadi yanzu zai wahala, ai ya yanke ma, ya yanke. Shi kuma matsalar isnadi yana gutsurewa a hanya, riwaya ta mutu. Amma mu yanzu kawai ai tsallakewa muke, mu tsallake kowa kawai sai mu shiga mu ce ya zo a Bulugul Marami. Abinda kawai za a tambaye ka, shin lokacin da kake rayuwa akwai Bulugul Maramin ko babu? Yanzu ba asirin riwaya ba ne. Ai yanzu da ana riwaya da zancen mu ya kare, ga wahala a samu masu riwayar ma, duk za'ifai ne za a samu.
Shek, amma da ana yi kuma tarbiyya ce ta za a gina.
To ai mutanen ne dai su din ne dai, waɗannan din su ne, zamani kuma shi ne.
A zamanin daɗin ma aka samu da hadisi balle yanzu.
Na?
A dacin ɗin ma da ake da abin da aka samu masu ƙirƙiro hadisi na ƙarya, in a yanzu ana ruwaya ai sai an fi ma ƙirƙiro abin da yake na ƙarya.
Sosai kuwa. To ka gani ba? Eh, Allah wa Ibrahim al-Harbi duk ba su yadda da ijaza ba. Abu Nasr al-Wa'ili bai yadda da ijaza ba. Abu Sheikh al-Asbahani shi ma haka. Wal fuqaha kamar irin Qadi Hussein da Mawardi da Abubakar al-Khujandi shi ash-Shafi'i da Abu Tahir ad-Dabbas al-Hanafi. Wa anhum anna man qala li ghayrihi ajastu laka an tarwiya anni ma lam tasma fa ka'annahu qala ajastu laka an takdhiba alayya. Sun tsananta malam a wajen su waɗannan malaman gaba ɗaya. Duk mutumin da ya ce wa ɗalibinsa na halatta maka ka riwaito daga gare ni, ga littafi abin da baka ji daga kunne na ba, wani ce gashi ka je ka ruwaito, daidai yake da ya ce na halatta ka je ka ta ƙarya ka ce ni na faɗa. To fa li'anna shar'a la yubihu riwayat ma lam yasma. Suka ce har abada shari'a ya ai ba taɓa ba da dama abin da baka ji baka ce ka ji, abin da baka ji baka je ka isar. To wannan ita ce ra'ayin almutashaddidin kenan. Almutashaddidin ne waɗannan duk kujalaye a ƙarƙashin su. Alladhina abtalu ijaza, wannan min almutashaddidin ne, sun hana ijaza daman daga jin shi uba kaji. To kuma malam ya daɗa ƙarfafan zance wa ya ce wa huwa idan riwayataini an Shafi'i. Imam Shafi'i ma fa ya ɗan taɓa ibtalil ijaza. Wa haqahu al-Amidi, Amidi ya ruwaito ya hakaito kai daga Abu Hanifa da Abu Yusuf almajirinsa, wa naqalahu al-Qadi Abdul Wahhab har ma da Maliku. Kai abin nan fa ya fara tafiya fa. Wa qala Ibn Hazm innaha bid'atun ghairu ja'iza. Ibn Hazm ya ce ai maganar ijaza bid'a ne, bai halatta ba. To shi da man dai kun san shi. Wakila in kana al-mujizu wal mujazu alimaini bil kitabi. To wannan an shiga ƙarin bayani. Al-mujizu wal mujazu, wanda ya halatta da wanda aka halatta wa din, suna da ilimi akan littafin. Shi wannan littafin da nace na halatta maka riwaya ya zama na san shi, Kai ma ɗin ka zama kana da ilimi, ka san abin da ke cikinsa. Ma'ana sharaɗin malami ya ce ɗauki wannan littafi na ka je ka yi riwaya, ya zama kai ka san shi duk abin da ke ciki, kai ma ba zuwa aka ɗebo aka baka ka ce naka ne ka ba wani ba. Sannan shi ɗalibin da zai je ya ruwaito ɗin ya zama ya san shi. To wannan shine sharaɗi na wato ijaza ɗin kenan. Wannan ra'ayi ne daga cikin ra'ayukan malamai. Wa illa fala, in dai zama a dunkule ne bai sani ba, shi ma zuwa ya je ya nemi fashin baki da bayani, to ya bai halatta ba. Wannan ra'ayin Abubakar Razi ya zaɓi ra'ayin min al-Hanafiyya. Wa qala ba'd az-zahiriyyah mutabi'ihim la yu'malu biha. Yan zahiriya da wanda suka bi su, almarwi biha kenan, duk riwayar da aka ruwaito ta ta ijaza, in dai a zahiriya ne, to ba za a aiki da ita ba. Suka ce kal mursal ne, al-mursal, hadisul mursal a wajen malaman hadisi za'ifi ne, ma'a jawazi at-tahdisi biha. Zaka ce ka haddasa, ka ba da labari, amma ba za a aiki da ita. Wa hadha batilun. Malam yayi wuf ya ce wannan ra'ayin fa ba ta cin ra'ayi ne, li'annahu laysa fil ijazati ma yaqdahu fi ittisal al-manqul biha. Saboda ai babu wani abu na sukan wato wanda ya nakalto ijazar cewa wai bai haɗu da mai ijazar ba, wa fi thiqati biha, ko kuma aminci, tunda babu wani shakka akan ka haɗu da malamin ko baka haɗu da shi ba, akwai aminci ko babu, akwai, shi ya baka, shi ya ce da ka ba wani magana cewa wai ba za a yi aiki da ita ba, wai bid'a ne. Wani al-Auza'i aksu zalika, Imam al-Auza'i ya kasa hukunci shi kam, wa huwa al-amalu biha duna tahdis, ai aiki da ijaza amma fa ba magana ka ce haddathana. Shi kuma inji Auza'i ya ce kana cewa haddathana ƙarya kai, dan kuwa ai ku ba shi ya gaya maka ba. قال ابن الصلاح وفي الاحتجاج لتجويزها غموض. ابن الصلاح ya ce magana fa ta gaskiya, halatta ijazan nan fa akwai dan duhu ba. Wa yattaju an yuqala idza jaza lahu an yarwi anhu marwiyatihi faqad akhbarahu biha jumlatan. Za a iya cewa idan wato ya halatta ga mutum ya yi riwayoyin malaminsa daga gare shi, to ai kamar ya ba shi labarin riwayoyin ne a dunkule ai. Faqad akhbarahu biha jumlatan wa huwa kama law akhbarahu biha tafsilan. Tunda ya ce wannan marwiyati ne, wannan duk riwayoyina ne a wannan littafin, na maka izini, ya ce to ai kamar ya baka tun duk da a dunkule ne, to ai bai da bambanci da ya baka shi filla filla, dalla dalla ai. Kama akbarahu biha tafsilan. Wa ikhbaruhu biha غير متوقف على التصريح قطعا كما في القراءة. نعم, bashi labari da zai yi da riwayan nan ba za a tsaya akan kamar ya sarraha masa sake ba kaidi a yanke kamar irin a ce in kira'a a gaban shi ba. Wa inna mal gharadu kawai husulul ifami wal fahm, shine kawai abin da ake so, al ifham wal fahm, ya fahimtar da shi ya fahimta. Wa zalika hasilun bil ijazati al mufahhamati, kuma wannan zai iya yiwa a cikin ijaza da aka baka wadda daman ka fahimta. Khatibu al-Baghdadi a cikin al-Kifaya ya ce itaja ba'du ahli al-ilmi li jawaziha. To ga hujjar ijaza jama'a, wasu malamai sun kafa hujja da wani halaccin, ba ni sunan shi, ijaza. Suka ce a annan nabi sallallahu alaihi wasallam kataba surata bara'a fi sahifatin wa dafa'aha li Abi Bakr, thumma ba'asa Ali bin Abi Talib fa akhadhaha minhu wa lam yaqra'aha alayhi. Ba annabi ya rubuta ko ya sa an rubuta suratu bara'a ba a cikin takarda, ya ce kai Abubakar gashi. Lokacin da annabi ya ba wa Abubakar suratu bara'a, ya buɗe ta sai da ibiya masa.
A babu dalilin da ya nuna bai karanta musu.
Mun ba.
Ba dalilin da ya nuna annabi bayan wahayi bai karanta wa sahabbai ba kafin ya aiki Abubakar.
To kuma in to
Saboda haka akwai ihtimali ba zai zama hujja ba inda nisa.
Asali shine asali cewa wa dafa'aha.
Sanda ya bashi, sanda ya ba sai na Abubakar.
Ai kawai mu abin da za mu ɗauka ya bashi shikenan, ba wani kwakwale kwakwale. Tun da ya bashi bai karanta ba kuma ya karɓa. A ashe ba laifi malami in ya ɗauki marwiyat ɗinsa, masmu'at ɗinsa a dunkule, kai je kai riwaya an ni daga gare ni. Yaya wani zai ce bid'a ne ko wai ya halatta maka ka masa ƙarya? Barin gama. Shi kuma kaji fa da larabci aka faɗa, summa ba'atha Aliyu bin Abi Talib fa akhadaha minhu. Sannan kuma aka daɗa yin, aka tura Aliyu aka ce je ka karɓa. Haga in ma kana jayayya a can, to Aliyun da ya zo ya karɓa shi ma bai karanta ba. Ijaza kenan.
Shi ba ma a hannun Annabi ya karɓa ba.
Walam yaqra'aha. Eh, to ka gani jogane ne ma.
Shi a hannun sai da Abubakar ma ya
Ka je shi walam yaqra'aha alaihi wala huwa aidan, shi karan kansa hatta wasala ila Makka. Wala haka yake ɗauki takardar nan a dunkule, bai tsaya ba sai da ya je Makka. Fa fatahaha wa qara'aha ala nasi, sai da ya je can ya buɗe ya karanta wa mutane. Khalas, ijaza ta tabbata. Wa qad asnada Ramahurmuzi daga Imam Shafi'i. Ramahurmuzi ya kawo hadisi zance musnadi daga Shafi'i annal Karabisi. Al-Karabisi shine Al-Husayn ibn Ali ibn Yazid, saduq ne, malami ne mai falala ƙwarai shi Karabisi. Arada an yakra alaihi kutubahu fa aba. Ramahurmuzi ya ruwaito daga Aisha na Shafi'i, wannan Imamu Shafi'i, Karabisi ya so ya karanta wa Imamu Shafi'i littafansa ya ƙi. Wa ƙala, sai ce da shi, khudh kutubar Za'afarani fansakha, je ka ɗauki littattafai, ka ji fa, je ka ɗauka littattafan Az-Za'afarani. Al-Hassan ibn Muhammad shine Za'afarani. Az-Za'afarani shine Al-Hassan ibn Muhammad ibn Sabbah Az-Za'afarani. Ya rasu shekara ta 248. Ka je ka rubuce su gaba ɗaya, ni ina da riwayar, faqad ajastu laka, na maka izini. Kaji, kaga bai karanta mai ba. Je ka ɗauka ka kwafe su, na maka izini. Fa akhadha ijazatan, ya ɗauka a matsayin ijaza. Amma al-ijazatul muqtarinatu bil munawala to fasatati fil qism as-sabi insha Allah. Tanbihun: idza qulna bi sihhati al-ijaza, in mun yi magana akan ingancin ijaza, fal mutabadir ila al-adhani annaha duna al-ard. To ijaza fa bata kai ard ba. Me ard? Ka bujiro da karatun ga malami, wa huwa al-haq, ana saurara. Wa qad haka az-Zarkashi fi dhalika madahib. Imam Zarkashi ya kaito mazhabobi da yawa akan haka. Sani ha na biyu, wa nasabahu li Ahmad ibn Maisarata al-Maliki annaha ala wajhiha, ya ce khairun min as-sama'i daɗe. Ijaza din, duk yanda ijaza take, ai tafi mummunan ji wanda sama'i ne amma radi ne mai rauni. Qala wa ikhtara ba'd al-muhaqqiqin tafdil al-ijazati ala as-sama'i mutlaqan. To wasu malaman ma suka ce kai ai gaba ɗaya ma ijaza ma tafi sama'i ma gaba ɗaya. Kai, kun ma gane ku bayanin? Wai ka ji fa ana neman a tseratar da ijazan. To su suka ce ku daina ma ɓata lokaci, ijazar ta ma fi sama'in duka ma gaba ɗaya mutlaqan. Tab. Thalithuha annaha sawa. Wasu ma suka ce to me ma na rikici da wani ijaza, da ijazar da sama'in ma duk ɗaya suke.
Haka Ibnu Ad fi Raihanatin Nafs, sunan littafi ne daga Abdurrahman Ibnu Ahmad Ibnu Baqi Ibnu Makhlad, annahu kana yaqulu: al-ijazatu indi wa inda abi wa jaddi kas-sama'i. Ni fa da ni da ubana da kakana da ijaza da sama'i duk uwarsu da ubansu ɗaya. Kuma malami ne shi ma, bayan da za ka yi da shi. Dufi ya ce alhaƙu a tafsilu wa fi asri salafi, in dai a lokacin salaf ne can, as-sama'u aula. Wa amma ba'ada an duwinat dawaminu, bayan an rubuta takaddu, wa jumi'at sunanu, an hada sunoni, wa ishtaharat sunna ta yadu, wala farqa bainahuma. To ai ba wani bambanci. Kana nan kana ta wani fushi, kana ɓata rai. To sai mu dakata a nan, ad-darbu sani insha Allah ta'ala. Wannan shine, kun san ya ce mu kashi 9 ne, duk da kashi 7 zai ambata. To yanzu ne ma za mu shiga na biyu ne a nau'in ijaza. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.